Da Najeriya gaba ɗaya, duk inda bala'i yake Najeriya, Allah ka yaye mana. Ga wani kafiri na ya taso mana da bala'i. Ina sauraren wasu malamai da sauran musulmi masu yi mai raddi, amma ni duwata su nake gani, ba san makasudin abin ba. Gwamnan Rivers, ba ku ji an ce ya rusa masallaci ba? Eh, a Port Harcourt an ce ya rusa masallaci ko? To wasu suna nan suna kiraye-kiraye, wasu ma gwamnonin jihohin arewa su rusa coci-cocin. Ai dama shine makasudi. Me yake nufi da rusa masallaci? Gwamnan Rivers dan wace jam'iyya ne? Dan PDP ne, ba dalla. Shugaban kasa Muhammadu Buhari namu dan wace jam'iyya ne? Dan APC. Don haka akwai kiyayyar adawar siyasa. Kun lura da wannan? To yanzu duk bala'in da suka takala arewa sun yi, Allah na kare. In sun ka fito nan, sun ka tadda wanga wuta, Allah ya kashe mana. In sun ka tadda wanga, Allah ya kashe mana ita. Duk abubuwan da kuma ga suna faruwa arewa da hannunsu suke dunguza ana yin su. Don me? Saboda a goga ma gwamnati mai ci yanzu bakin jini. Ina fatar kun fahimta. Allah ya sa malamai su saurari wannan magana, don na ga alama malamai jahilai ne, sun jahilci al'amarin duniya. Shine yanzu tunani, agenda ta ƙarshe, tunani yaya za a yi a hargitsa arewa kuma, domin abin ba su zai shafa, mu zai shafuwa. Kun fahimta? Ya za a yi a hargitsa arewa? Sai an ka ce to a samu wani gwamnatin cikin kudanci sai ya rusa masallaci. In ya rusa masallaci, me zai faru? Sai musulmi su yi aggai, sun aza musulmi wawaye ne irinsu. Sai musulmi a yi aggai, sai a farma kiristoci, a kama rusa coci-coci. Shi kenan sun samu wanda suka so. Sai a ɗauka a faɗa su faɗa ma iyayen gidajensu, gashi nan mun faɗa muku Buhari ai dama ya ce jihadi zai yi na musulunci. Ba akwai wannan ƙara ba? Ina takardar da wata ƙungiya ta Kirista ta rubuta zuwa ga parliament na Ingila, 'yan majalisar dokoki na Ingila, wai wasu kiristocin Najeriya sun ka kai ƙarar Buhari daga 'yan majalisar dokoki. To ina tambaya ku don Allah, wace alaƙa an ga 'yan majalisar dokokin Ingila da Muhammadu Buhari? Akwai wanda ya ji mai ƙuri'a cikinsu? In kana ƙarar shugaban ƙasar Najeriya, ga ya kamata haka yi? Muna da 'yan majalisar Najeriya ko ba mu da? Kaga wannan ai ko babu komi waɗannan kiristocin sun rena wayo 'yan majalisar Najeriya, don suna ba su da amfani. Yanzu 'yan majalisar Ingila duk yadda suke haushin Buhari suna iya tsige shi da mulki. Ka kai ƙara ce, to me amfanin wannan? Ba wani abu ba ne, wato sun suke yi a taimaka musu, sai a zo a rikita ƙasar kamar yadda an kirkata wasu ƙasashe. Ba ku ganin duk turawa ne, duk ƙasar da turawa sun shiga, Libya can sun rikita, sun rikita Masar, sun rikita ina, Syria, da sauran ƙasashe. To abin da suke son a taho a yake nan domin wannan mulki ya tsaya, tunda ba nasu ba ne. Abinda sun ka ɗauka, yadda suke wawaye jahilai, haka mu ma musulmai arewa waye muke. Da an ce an rushe masallatai, masallaci, sai mu taya mu kama rusa coci. Da wani dalili? Mu kiristocin da muke zaune nan muna zaune da su lafiya, ba su taɓa mu ba. Ba dalili zai samu taɓa su. In taɓawa ne, wicked shi yayi wicked da nesa ya rusa coci. Shi muke fatar Allah shi ba mu sa'a mu rusa shi kamar yadda ya rusa cocin nan. Ga addininmu na musulunci, laifin wani bai shafuwar wani. Ina fatar kun fahimta. Yanzu lokacin da shi wancan wicked person zai rusa coci, don Allah da hannun kiristocin Sokoto zai rusa masallaci, da hannun kiristocin Sokoto? Don haka in ka taɓa wani kirista Sokoto, ka yi zalunci. To ba haka sun kaso ba, abin da sun kaso sun ɗauke mu wawaye irinsu. Su wauta gare su, ba su da addinin ƙwarai, ga shan giya. Mu ba mu shan giya, mu ga giyan muna alƙur'ani. Akwai yadda za a yi mai karatun ƙur'ani ya bi dokokinsa ya zama wawa? Ba zai zama wawa, ba zai zan jahili ba. Mu ƙur'ani shi ke mana saiti, duk abin da za mu yi sai yadda ya saita. Ina fatar kuma don haka ƙur'ani mu bai yadda mu taɓa wanda bai taɓa mu ba. To abin da sun kaso kenan, sai a kama rusa coci, shi kenan da sai hitina ta tashi da nan da ƙasar ta rikice. To ba za mu yi haka nan ba. Don haka ga anniyarsa ta koma mishi. Musulmin da annan suna kiraye-kiraye gwamnonin arewa su ɗauki mataki, ba wani mataki da za su ɗauka. Ba masallaci ya rosa ba, masallaci nawa ne ne? Na Allah ne, mun bashi da Allah mai masallacin nan.
Ya fi ƙarfin Allah? Akwai inda zai biya tsere ma Allah? Kada ku manta da tarihi, ya ku jama'a. Shekarar da duk za a haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani abu ya faru Makka wanda ya girgiza duniya. Saboda girmansa, har sura su kutum Allah ya sauka cikin Qur'ani.